Haramun ne alaƙa da wata mace da sunan soyayya, ba aurenta za ka yi ba, haram ne. Saboda me? Fitintunun da suke ciki. Na farko dai, wa baka dama ka hira da ita, kai labari da ita? Wa baka dama ka ganta? Ga mutum ya je da mota, ya je ɗauki wata mace wai su tafi wuri, in yi magana wai wai abokiya ta ce. Abokiyarka? Kai ba ma guje ne? Kai baka da addini? To ta ta zama abokiyarka? Yaushe mace za ta zama abokiyarka balagaggiya? Ina hijabin da aka ce ta sa? Ina maganar ka kare kanka da ita? Wani ya zo ya ta kashe wa mace kuɗi, ya ta hira da ita, in ya shiga damuwa sai ya kira ta, ya ta hira, ta ɗauke masa kewa, amma matarsa ta sunna bai zai da ita ba. Wani yana da 'yan mata bila adadin a wayarsa, duk wai soyayya suke, kuma ba auren su zai ba. Haram kake yi. Kuma waɗannan su ne matsalolin da za su tsaye da kai a gate ranar tashi alƙiyama, su hana ka wucewa aljanna. An tara maka masifa, ba yawan istighfari ba, ba salatin annabi ba, sallar jam'i ba, ka ma iya zama a masallaci kai zikiri ko ka tuba. Dan magariba da isha'i ma da ake zuwa masallaci, kai baka iya zuwa, kana can kana ta garantoyi, kwanakinka suna ta tafiya. Wata ran ciwo ya zo ya buge ka, dare ɗaya a kai ka asibitin Murtala, a ce ka faɗi ka mutu. Me za ka je ka ce wa Allah? Wayarka ta zama ita ce jagorar da za ta kai ka wutar jahannama, wayarka. Mu ji tsoron Allah. Ni dai wallahi Allah ya sani, wannan matsalar wayoyin nan suna ban tsoro. Mai riba a waya shine wanda ke amfani da ita wajen bin Allah ko ya samu karuwa a addininsa. In kana so kam za ka samu ilimi, wa'azzuka, karatuttuka, maganganu masu abu nan duk akwai, amma wallahi wani ɓata lokacin sa yake a kai. Malam, bincike ya tabbatar da yanzu mutane an rage karanta Qur'ani saboda duba waya. An rage. Da masallaci za ga Qur'ani ana ta buɗewa. Ka lura ko Juma'a aka zo, za ga duk Qur'ani masallaci da an ɗebe ana karanta, yanzu yawanci ba a ɗauka. Kowa za gan shi a ɗan masallacin Juma'a me yake haka? Yana jiran liman fa ya zo, chatting yake yi. Babu, ba za a karanta Qur'ani ba. Lokaci yana tafiya kuma ga ajali, ga ajali. Yanzu yanzu za a yi hira da kai a isha, irin wannan karatun za a yi da kai, kana komawa gida ƙarfe 1 dare ciwonka ya tashi, mata a kai ka asibiti, kafin a ƙarisa ka mutu. Wallahi zancen ka ya ƙare. Kai, wannan takardar da yaron ya rubuto, akwai abin da ban karanta muku ba. Magana ba ta da daɗi. Barna ne da mutane suke da wayoyinsu ya faɗa, ba zan iya faɗa a lasfika nan ba. Shi yasa kuka na yi wannan bayani. Ka bi a hankali, ka bi a hankali, ka bi sannu, kada wata ni'imar duniya ta zama dalilin halakarka. Wanda ya fi kowa morewa da waya, wanda ya bata lokaci. Karfe kaza zuwa kaza da dare zan dudduba saƙuƙuka da ya zama larura, an dudduba an ga me ake ciki, me aka yi, me ita wanda aka yi, na gama, kashe ta, kai kwanciyar ka da wuri. Amma yanzu mutane ba a iya zuwa sallah asuba saboda chatting da daddare. To mutum bai yi bacci ba sai bayan 3. Ya za a yi ladani? Yana jin ladani yana kiran sallah ma tsaki zai yi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.